Bismillahirrahmanirrahim. Kashin dankali. Babi na 11. Sami'ina wa ɗa'ana, ta faɗa tana murmushi. In ko kika kasance hakan lallai za mu mori rayuwarmu. Ita ma sallayar ta fito da ita ta shimfiɗa a gefensa, sai dai da tazara a tsakaninsu. Ta taso ta haɗa masa shayin yana sha suna hirarsu. Kairi, har yau baki san ko ni wane ne ba, kuma ban ga kin tambaya ba. Na san dole zan sani kuma dai ni na san ko wane ne. Kai zuciyata ta amince kai ɗin mutumin kirki ne, mai tausayi. Na gode Kairi da na sami yabo daga gare ki, kuma insha Allah in na zo da daddare yau za ki san ko wane ne ni. Sallamar Ma'u suka ji tare da doka salati. O ni Asma'u yau na ga abin da ya ishe ni. Yarinya kin sa ni fargaba ko ba ki da lafiya? Da ƙyar aka bar ni in zo in duba ki. Ashe kina nan makarantar soyayya. Dariya sosai Abdul ya yi. Dama haka kike Asma'u, wannan karatun da muke ma ai mai amfani ne. Amma a ba shi wani lokacin yarinyar da take hadda, ai ke kin san tsatstsauran dokar ajinmu. Asma'u manya. Wai shekara nawa kika ba Kairi ne? Ka sani Abdul, ba ta girme ni ba fa, kawai shegen son girma ne da ita. Wai haka Asma'u? Rabu da ita yayana, amma dai gaskiya ka daina hana ta zuwa makaranta. Ba zan sake ba ƙanwata. Ina son halinki, wato ke duk abin da kika sa a gaba kina ba shi muhimmanci. Zan tafi, don babu yadda zan yi. In kun je sai ki san yadda kika yi kika kare ta, don gaskiya in aka doke ta za mu ɓata. Ba za a doke ta ba insha Allah kar ka damu. Da haka suka yi sallama ya ce sai dare. Lokacin 12:30, makarantar da ake tashi ƙarfe 1. Lokacin da suka shigo gidan gaba ɗaya minti 10 ko jaka ba su aje ba wani yaro ya shigo da ƙatuwar leda wai ga shi in ji Abdulmalik. Ya ajiye da sauri ya juya. Sai ga shi da ƙatuwar jakar kalanzir da wata ledar. Ma'u ce ta karɓa. Ina wanda ya aiko ka? Ya tafi ya ce wai Asma'u ta kular masa da ajiyarsa. To sannu kaji mun gode. Ledar farko nama ne mai uban yawa, ɗayar kuwa kayan miya ne masu kyau. Asma'u ba ta gama mamaki ba. Kairu ta ja hannunta zuwa ɗakin da ya zama sito. Baki ta saki. Waɗannan kuma yaushe ya kawo? Ƙarfe 8 na safe. Hawaye ne suka fara zuba a idanun Asma'u. Allah ya yanke mana wahala Kairi. Allah ya dube mu da rahamarsa. Suna kukansu sannan suka ba wa kansu haƙuri. Rayuwa kenan. Wuya da daɗi babu mai ɗorewa. Allah ya sa mu dace amin. Ƙarfe 8 saura kwata ya iso ƙofar gidan Aimana ya tura a kira masa da su Hassana. Su kam 'yan biyun a guje suka fito ya tare su, ta hanyar rage tsawo ya rungume su. Aimana ta tsugunna ta gaishe shi. Aimana Anty Mary tana nan? I ta dawo. Je ki ce na zo na gaishe ta. Sai da ta yi jin kamar ta ce kar ka gaishe ta ba ta da kirki sai kuma ta juya. Daga bakin ƙofa ta yi sallama. Anty Mary ki zo in ji saurayin Anty Khairu wai zai gaishe ki. Bata saurari abin da za ta ce ba ta yi tafiyarta tana magana ta juya ta yi tafiyarta. A soro har ƙasa ya duƙa ya kwashi gaisuwar surukai. Na zo da safe in gaishe ki Khairu ta ce ba kya nan. Shi ne na dawo yanzu. I wallahi ai ka kyauta Allah ya daidaita ku. Don Khairu yarinya ce mai hankali. Ta sanar da kai ɓatan mahaifinsu, cewar Anty Mary. Ta faɗa min har ma da duk irin ƙalubalen da suka fuskanta. Gaskiya na tausaya muku matuƙa. Allah ya bayyana shi, kuma insha Allahu ni ma zan taimaka ta kowace hanya. Sai dai a ƙara haƙuri da su tunda yara ne. Matuƙar kunya Anty Mary ta ji da jin kalaman Abdulmalik, domin ta san ya ji kowane irin zama suke yi yaran. Jin ta yi shiru Abdul ya yi murmushi ya san tarkon da ya ɗana ya kama. A kunyace ta yi masa sallama ta koma ciki. Ƙatuwar sallaya Aimana ta shimfiɗa masa, sannan ta kawo faranti mai ƙunshe da kwanukan silba babba da ƙarami sai jog da ƙananan kofuna da cokali. Ta kawo fitila, kasancewar rayuwar Najeriya wuta ta zama filashin. Zama ya kurum yana kallon kwanukan. Su Hassana suna famar zuba masa tambayoyi, kamar 'yan jarida. Ƙamshin turarenta shi ya sanar da shi zuwanta. Da sauri ya ɗago kansa ya ce, ita ma shi take kallo. Kai so daban ne. A cikin komai na rayuwa gani ya Kaira ta fi kowace halitta kyau a doron ƙasa. Murmushi suka sakar wa junansu. Na gaji da jira har zan taso in shigo tunda Anty Mary ta san ni. Ai na zama ɗan gida. Suka yi murmushi.
Har ƙasa ta tsuguna ta gaishe shi, sannan ta koma gefe ta zauna. Abdul ya na ga kwanukan a rufe yadda aka kawo su? Dama mun yi da ke za ki ajiye min abinci?
Ba zai yiwu na ɗora miki wahala ba. Na san ba ka saba cin irin abincinmu na talakawa ba, kuma kana tsoron ka ci ƙazanta ko? Ganin fuskar Kairi ta haɗe ya ba shi dariya. Da ma kin iya fushi Kairi. Da ina tunanin kin fi kowace mace sauƙin kai har na fara zaton ko mata uku na ce zan ƙaro miki rana ɗaya ba za ki damu ba. Ita da kanta ba ta san ta iya wannan hararar ba sai ranar. Ganin yadda ta juyo mai ƙeya ya sa shi yin dariya har da riƙe ciki. Su Hassana suna taya shi. Kairi ta sake ƙuluwa, kishi kumallon mata, tamkar ita ta aure shi ne, har ya kai ga yi mata kishiya. Sai da ya mai isarsa ya juyo ya ce, in ban da abinki yau ya isa Abdul, in dai ba kana ƙyanƙyamin abincina ba ne kawai ka ci. Tsakaninka da Allah ka ci abincin dare? Ya girgiza kai kawai ganin ta ya yi a tsugunne a gabansa. Ta tsiyaya masa kunun ayar da ta haɗa mai sanyi ga ƙamshin jinja da ta yi amfani da ita, sai tashi yake. Babu musu ya karɓa ya fara sha. Jin daɗin lemon da bai san kowane iri ba ne ya sa shi shanyewa. Ƙamshin abincin da ta buɗe ne ya bugi hancinsa. Kuskus ne da miyar jajjage. Ƙamshin albasa da ta wadaci miyar ya haɗu da ƙamshin kori ya ba da wani irin ƙamshi mai daɗi. Tun kafin ya kai bakinsa ya ayyana a ransa abincin zai yi daɗi. Bismillah, ki ƙarasa ladarki kawai ki ba ni a baki. Girgiza kai ta yi tare da kallon su Hassana da suke kallon katun a waya. Ta ce ku je gida 'yan biyu, yaya zai ci abinci. Ransu a ɓace suka ajiye wayar. Dawo Hassana ku ɗauka ku yi kallon ku kar su lalata maka Abdul, cewar Kairi. Ina ruwanki? Babu, suka yi dariya. Ya fara cin abincin yana tambayar ta wane irin lemu ne ta kawo masa. Dariya Kairi ta yi, kai Abdul da gaske baka san ko mene ne ba? Allah ban sani ba Kairi, ga shi na ji daɗin lemon ya so ya yi min kama da Hollandiya, sai dai ya fi ta garɗi da ƙamshi. Ku masu kuɗi ba ku san komai ba sai kayan kwali, gwangwani da leda. Wasu daga cikin namu na talakawa sun fi naku inganci da rashin illa a jiki. To ko dai Kairin tawa likita ce, ni kin ƙi sanar da ni ko mene ne? Sai sa ni kike yi a layin da ba ki da tabbacin ina ciki. Ai alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Wannan ba lemu ba ne, kunun aya ne, ni na haɗa shi da kaina. Aya ce da madara da sukari sai ɗanyar citta. Wace irin aya Kairi? Wacce ka sani dai Abdul. In dai aya tana iya samar da lemu mai daɗi da inganci haka, lallai ya kamata a kafa kamfanin sarrafa ta. Dariya sosai Kairi ta yi. Kai Abdul santi fa kake yi. Ban ga laifina ba, abincinki ya cancanci a yi masa kowanne irin santi. Ina alfahari da ke, ina sa ran ba za ki taɓa ba ni kunya ba ta kowace fuska. Allah ya sa hakan, in ji Kairi. Amin ya amsa. Bayan ta kwashe kwanukan natsuwa sosai Abdul ya yi. Kairi ina so ki saurare ni ki fahimci wane ne ni, domin duk duniya ke ya fi cancanta ki san ni, kasancewar ke ce abokiyar rayuwata uwar 'ya'yana insha Allah. Mahaifinmu Alhaji Abubakar haifaffen unguwar Darma ne, tsohon mai dukiya ne. Ya haifi 'ya'ya biyar da uwar gidansa sai dai yaran ba sa tsawon rai. Bayan rasuwar uwar gidansa lokacin yana da shekara 50, ya auri mahaifiyarmu, wacce ta yi aurenta na farko ba ta zauna ba. Cikin ikon Allah ba ta shekara ba sai da goyona, yayana Tasi'u. Ganin Allah ya raya shi har tsawon shekaru 5 aka fara sa rai, don yayyenmu duk sun rasu. Na cikin shekarunsu na 2 zuwa 3 murna da farin ciki wajen mahaifinmu ba a magana. Babu irin gatan da Tasi'u bai gani ba. Daga kansa shiru haihuwar ta tsaya. Tafiya ta yi tafiya har Tasi'u ya kai ga matakin kammala sakandare. Cikin ikon Allah a shekarar ne Allah ya nufa aka haife ni. Ai fa an ga murna tamkar a kaina aka fara yi wa Abbanmu haihuwa. Ya ɗauki so da ƙauna ya ɗora a kaina. Kowa ya shaida hakan kasancewar gidanmu kullum cike yake da jama'a. Yaran babanmu masu yi masa safara da masu zama a manyan kantunansa bakwai da suke a kantin Kwari. Gidanmu irin gini ne na da, ƙaton gaske ne. Soraye sai ka wuce huɗu kafin ka kai ga shiga cikin gidanmu. A soro na uku ake shimfiɗa manyan tabarmi a shimfiɗa ƙatuwar darduma, a sa fililluka. Ga buhun goro a gefe, a nan Baba yake zama mutane ba sa yankewa. Kowane lokaci abinci ne za a yi ta fito da shi masu kawo kuɗi a yi lissafi suna kawowa, masu kawo gaisuwa ma ba a bar su a baya ba. To tun ina jariri tare da ni ake zaman wannan majalisa. Duk yadda zan kwatanta miki yadda babanmu yake so na ba zan iya ba, kowa ya san haka. Shekara ta 4 aka sa ni a nursery. Kullum babanmu ne yake kai ni har cikin aji. Duk malamin da ya yi mana sannu da zuwa yana da kason shi a aljihunsa. Gaskiya babanmu mutum ne mai yawan alkhairi. Hakan ce ta sa jama'a suka sa masa suna Alhaji Habu Maliya. A rayuwata, ban san ɓacin rai ko wahala ba.
Daidai da safa da kullum babana yake cire min. Sai dai da yake Allah ba ya barin wani don wani ya ji daɗi. Shekarar da na gama firamare Allah ya karɓi ran babanmu, yana da shekaru 85. Gaskiya na amince sabo guba ne. Ciwo na kama sosai. Duk da kasancewar shekaruna 12 a wannan lokacin, na san mutuwa. Mutuwar babanmu ta tafi da dukkan farin cikina. Hankalin kowa ya dawo kaina tamkar ni kaɗai aka yi wa mutuwa. Ya yi shiru tare da goge guntun hawayen da ya zubo masa. Kairi da ta ji zuciyarta ta karaya, tausayin Abdul ya cika ta, hawaye ne ya zubo mata. Ka yi haƙuri Abdul, Allah ya ji ƙansa. Murmushi ya yi mata, kar ki yi min kuka Kairi. Na yi haƙuri tuni, in na tuna Baba ne sai zuciyata ta karye. Mahaifiyata tare da yayana wanda a lokacin ya yi aure, su suka ci gaba da lallashina. Duk da ita ma Ummanmu ta shiga tashin hankali sosai, don ta ce babanmu mutum ne da ba za a iya mantawa da shi ba, domin ya san haƙƙin mutum, sama da duk wani mahaluƙi da ta sani. Haka dai muka ci gaba da rayuwa kasancewar Baba ya bar mana dukiya mai tarin yawa. Cikin gata da kulawa na ci gaba da karatuna. Na kammala sakandare na yi digiri na na farko a jami'ar Michigan can ƙasar Amerika, inda na karanto Bank and Finance. Ba tare da na huta ba na wuce da karatuna Misira, inda na samo kwalin difloma a fannin shari'ar Musulunci. Bayan hutu na watanni na sake neman gurbin karatu a nan BUK, nan kuma 'yar gida na karanto. Ina son yarena Kairi, ina alfahari da shi a ko'ina. Ina jin takaicin masu ƙyamatarsa, domin ni a ganina duk masu kushe Hausa ko raina wanda ya karance ta shi ne abin rainawa, bai kuma san kansa ba. Na ji daɗin karatun nan sama da duk karatun da na yi, domin na san kaina, mene ne asalina kuma me ya kamace ni. Shekarata ɗaya da kammalawa na samu kwalin digiri. Ta zaro ido, kai Abdul duk kai kaɗai karatun bai yi maka yawa ba, kuma ni sai na ga shekarunka sun yi kaɗan ma ka haɗa da shekarun karatunka. Dariya Abdul ya yi, kin san yawan shekarun nawa ne? Ta girgiza kai. To ina ganin dai zan ninka ki sau ɗaya. Haba Abdul, ka san ko shekaruna nawa? Na sani mana. Ta kalle shi da sauri, wa ya faɗa maka? A idanuwanki na gani. To shekaruna nawa? 15, 16, maƙura ki yi 17. Au ashe canke ne. Suka kwashe da dariya. Ba ki yi min tambaya a cikin labarin da na ba ki ba. Au ka gama, ni jira nake ka ci gaba. Ai na sanar da ke komai Kairi, abin da kawai ban sanar da ke ba, bayan kammala karatuna ni na karɓi ragamar shigo mana da kaya daga ƙasashen da muke hulɗa da su kamar China, Malaysia. Cikin wannan shekarar ne na fara zuwa Amerika, don gaskiya na fi wayewa da can kuma kayansu sun fi aminci, shi ya sa ma yanzu na fi zuwa can. Na buɗe manyan sito ƙwaya huɗu waɗanda ake siyar da kayan masarufi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.